Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan yau kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Da alama dai allura ta tono garma a masana'antar Kannywood, inda a hirar da ake daga bakin mai ita wanda tashar BBC take yau ta tsakuro, ko in ce ta zaƙulo, wato dattijuwa a masana'antar Kannywood wacce tun kafin a kafa Kannywood take, mai suna Ladin Cima. A hirar da aka yi da ita, Ladin Cima ta tada hankalin manyan producers da darakta na wayannan masana'anta ta Kannywood, inda ta ce tun da take ita ba a taɓa bata naira 50,000 ba ko 40,000 ko 30,000 a wannan masana'anta ta Kannywood. Inda mutane suke ganin abin yaya aka yi aka haihu a ragaya, ganin cewa yarinya za ta iya shigowa fim budurwa wanda ba za ta kai wata 3 ba za ta mallaki mota da gidaje, kai har ma da jari. Wanda idan ba ku manta ba, akwai manyan 'yan mata wanda suke Kannywood wanda suka buɗe kamfaninnika da manyan gidaje kuma aka ga suna yin alheri. Amma ko a ina gizo yake saƙar ba a sani ba, ko kuwa dai ba a yi da tsofaffi ne ko ƙwaya. Ladin Cima a hirar da aka yi da ita, hirar ce ta ba da rayuwarta, ta kwashe tsawon rayuwarta kusan a Kannywood sama da shekara 50. Amma kwata-kwata ta ce bata mallaki kuɗin ma da za ta yi gida ba. Wannan ce ta sa mutane suka yi ca a kan irin su Ali Nuhu, Falalu A. Ɗorayi, Abubakar Bashir Mai Shadda da dai sauransu, wanda su ne producers, wanda akwai inda sun fito sun mata rashin kunya na cewa sun ba ta kuɗi wanda ya haura kuɗin da ta faɗa. Amma inda ba ku gane ba shine Ladin Cima kusan ita ma idan an bi ta ɓarawo a bi ta mai sahu. Ladin Cima amma ta ce a ranar da ta yi ma an ba ta kuɗi amma 2,000. A'a, shi fim ɗin ana yin sa a 2,000 ne ko a 5,000? Shi ne ba mu sani ba. Shi ma kamar yadda manyan producer suke cewa sun ba ta 40,000, 50,000, to idan za ku lissafa shin cewa Ladin Cima fa kusan tana da gaskiya ko kuma a ce ba ta da gaskiya. Wannan shi ne, amma waɗansu sun yi tunanin cewa ai mata uzuri. Ladin Cima ta ce ta fara harkar fim tun TV ɗaya ce a Arewa. Ma'ana a iya Kaduna suke da talabishin, ba ma Kano ba. Ladin Cima dai ta ƙara da cewa,
To ai ni lokacin da na fara fim zuwa kawo yanzu ban yi fim ɗin da za a ɗauko 50,000 ko 20,000 ko 30,000 a ban ba. Bare in tanadin wani abu. Na je fim ɗin nan za a bani 5,000, 3,000, 4,000. Yanzu yau ɗin nan na je shooting. Wallahi 2,000 aka ban. 2,000 ce zan tara ta. Ina da baki bakwai a gabana wanda nake ciyarwa. Mutum bakwai nake ciyarwa a kaina wannan ɗin nan da kika gani. A 2,000 zan tara kuɗin da zan sai gida.
Bakinta ke da wuya sai Abubakar Bashir Mai Shadda ya ce yayin ɗaukar fim ɗin Search of the King ya biya jarumin naira 20,000. Inda manyan producers da daraktoci suke tofa albarkacin bakinsu akan wannan magana. Falalu Ɗorayi ma ya ce bai taɓa biyan Ladin Cima ƙasa da naira 20,000 ba. Sai dai inda kan gizo yake saƙa shine mutane ba su san cewa sai an gama fim ɗin ake biyan 20,000 ne ko kuwa in an tashi daga ɗaukan fim na rana guda. Mu shine abin da muke daɗa samu, inda Aminu S. Bono ya ce wallahi ko bidiyon waƙar Tijjani Gandu wanda kawai ta yi a bidiyon an ba ta naira 13,000 ko 15 ne. Wannan ce ta sa mutane suke ta tofa albarkacin bakinsu, su ma 'yan Kano ɗin suke tuhumar jarumar da wannan magana. Kar ku manta, idan kuka zo ta AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa.